A sanarwar da suka fitar a ranar 20 ga watan Oktoba a ƙarƙashin jagorancin Maitre Mohamed Saidu Jani mai ofishi a Dakar, sa'o'i kaɗan bayan da hukumomin mulkin sojan Nijar suka zargi shugaba Mohamed Bazoum da yunƙurin tserewa daga inda yake tsare, lauyoyin da ke kare hamɓararren shugaban ƙasar ta Nijar sun yi watsi da abin da suka kira tsarin da aka kitsa takanas. Jagoran waɗannan lauyoyi, Maitre Saidu Jani, ya ce tsare Bazoum a asirce abu ne da ke nunin sojojin da suka yi juyin mulki sun fara fice gona da iri dangane da yadda suke toye mahimman 'yancin mutumin da suke karewa. Shi kuwa Maitre Reed Brody, lauya mai ofishi a birnin New York, ya ayyana cewa suna buƙatar hukumomin mulkin sojan Nijar su ba su hujjojin da ke tabbatar da cewa shugaba Muhammad Bazoum da iyalinsa na raye. Sannan kuma ya zama wajibi su hamzarta sakin su daga inda suke tsare. A zargi mutum da yunkurin arcewa alhali ba a hannun mashara'anta yake ba abu ne da hankali ba zai ɗauka ba, in ji Maitre Reed, wanda ya ƙara da cewa a maimakon haka kamata ya yi alkali mai shigar da ƙara, wato Procureur de la République, ya tuhumi waɗanda tun a ranar 26 ga watan Yuli ke tsare da mutumin da suke karewa. Waɗannan lauyoyi a wani ɓangare na sanarwar da suka fitar sun yi tunatarwa akan yadda tun a ranar da aka yi juyin mulki, wato 26 ga watan Yulin 2023 a Nijar, shugaba Bazoum da matarsa Hadiza da ɗansu Salim ke tsare a fadar shugaban ƙasa da ke birnin Yamai. Ba a taɓa gabatar da su gaban wani alƙali ba, haka kuma ba a taɓa sanar da su cewa ga abin da ake nufi da su a shari'ance ba. An katse musu wutar lantarki tun a ranar 2 ga watan Agusta, likita kaɗai yake da izinin kai musu ziyara, yana kuma kai musu abinci a duk kwana 2. A jiya Juma'a 20 ga watan Oktoba da safe an hana wa likitan shiga ya gansu, alhali ya je ne ɗauke da abincin da ya saba kai musu, a cewar waɗannan lauyoyi. Sanarwar ta kuma ƙara da tunatarwa a game da ƙarar da hamɓararren shugaban ya shigar a kotun CEDEAO a ranar 15 ga watan Satumba, a bisa buƙatar ta ɗauki mataki kan mahukuntan Nijar saboda tauye masa muhimman haƙoƙi da 'yancinsa na gudanar da harkokin siyasa sakamakon hana masa tafiyar da lamuran mulkin ƙasa kamar yadda aka ɗora masa nauyin gudanarwa ta hanyar demokradiyya. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Ta hanyar wata takardar sanarwar da aka wallafa a kafafen sada zumunta da wasu tarin muryoyin da suka karaɗe irin waɗannan kafafe ne aka samu labarin jam'iyyar PNDS Tarayya da wasu ƙawayenta na shirye-shiryen gudanar da taron gangami a wannan mako a birnin Tawa da nufin goyon bayan sojojin da suka yi juyin mulki. Matakin da makusantan hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ke ɗauka tamkar wata ƙwaƙƙwarar hujjar da ke gaskanta zargin hannun shugaba Isu a abubuwan da suka wakana a ranar 26 ga watan Yuli. Sahanin Muhammadu na daga cikin masu baiwa hamɓararren shugaban shawara.
Ya aika kuɗi miliyan 50 don saboda yani a yi wannan jerin gwano na kama masosoji. Wannan kuma shi ke tabbatar da cewa da lalle tsohon shugaban ƙasa Alhaji Isufu Muhammadu shi ya ji mulki a Nijar. Abin da dai muke son mu yi mishi tuni, mun ma magoya bayan shi tuni, kuma mu haɗa ma duka 'yan Nijar da duka 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya sai a yi hattara saboda an yi cin amana, saboda yanzu zancen da ake nan gai ba a nan gama kulawa da shugaban ƙasa Alhaji Bazoum Muhammad wani irin yanayi yake ciki. Allah dai ba a zalimin kowa ba ne.
To sai dai a nasu ɓangare magoya bayan shugaba Isuhu na cewa babu kowace irin alaƙa da harkokin siyasa a taron da suke shirin gudanarwa, haka kuma suna ƙalubalantar masu zargin tsohon shugaban da hannu a wannan juyin mulki, kamar yadda za a ji daga wani hadiminsa, Asmanu Muhammadu.
Wa'anda ke cewa Isu Muhammadu shi ya yin Bazoum juyin mulki, mutane akwai mantuwa gare su. Sadda Isu Muhammadu ya yi tsaye ya kama Bazoum bis zaɓen shi, babu irin zagin da wa'annan mutane ba su yi Muhammadu Isu ba. Dan yau Muhammadu Isu ya ce bai yarda ba a kama ƙasar Nijar hari, sai a ce a'a bai san Bazoum. Mitin da za a yi jihar Tawa ba jam'iyyar PNDS Tarayya kaɗai ba ce, duk al'ummar jihar Tawa ne za su je wajen wannan mitin tun da zancen ƙasa ne.
Majalisar CNSP a washe garin juyin mulkin na 26 ga watan Yuli ta ba da sanarwar dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasa. Sabili kenan shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix, Nasiru Saidu, ke jan hankulan hukumomi da 'yan siyasa kan buƙatar mutunta wannan mataki.
Su kan kansu 'yan siyasa da jam'iyyoyin siyasa, mutunci ne gare su su mutunta wannan doka ta ƙasa wadda sojoji sun ka ɗauka. Mutunci ne gare su Su yi aiki da sunansu na 'yan ƙasa wanda suke iya kama ma ƙasa ta hita daga cikin yanayi wanda take ciki.
Wannan dambarwa ta tsare-tsaren gangamin goyon bayan jam'iyyun siyasa da kace na can da ya kunno kai a tsakanin magoya bayan PNDS Tarayya na faruwa a wani lokacin da alamomin raɗaɗin takunkumin sai da yawo suka fara bayyana a harkokin jama'a na yau da kullum, kamar su hauhawar farashin ababen masarufi da ɗaya gefe ɗauke wutar lantarki akai-akai, duk da matakan cikin gida da gwamnatin mulkin soja ke ɗauka da zumar tunkarar lamarin. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Sanarwar wacce kakakin majalisar CNSP Colonel Major Ahmadu Abdurrahman ya karanta a gidan talabijin RTN mallakar gwamnati a wajejen ƙarfe 11 na daren jiya Alhamis, ta zo a wani lokacin da 'yan Nijar suka kagu su ji zahirin abubuwan da suka wakana a tsakanin fadar shugaban ƙasar ta Nijar da unguwar Tchangari da ke ƙwaryar birnin Yamai, inda aka waye gari da ƙarar bindigogi.
Le président déchu Mohamed Bazoum, accompagné de sa famille, ses deux cuisiniers et deux éléments de sécurité, a tenté de s'évader de son lieu de détention.
Ya ce a wajejen ƙarfe 3 na daren Laraba wayewar Alhamis, hamɓararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum da iyalinsa da ke samun rakiyar masu dafa masa abinci su biyu da wasu jami'an tsaro biyu ya yi yunƙurin tserewa daga inda ake tsare da shi. Yunkurin wanda bai yi nasara ba, an kitsa shi ne akan wani tsarin da ke nunin wata mota na jiran su a kewayen fadar shugaban ƙasa don kai su inda aka yi mahaɗa, wato wani allon tallace-tallace da ke unguwar Tchangari ta ɓangaren arewacin birnin Yamai. Daga nan kuma an tsara ficewa da su zuwa wani wurin inda jirage biyu masu saukar angulu mallakar wata babbar ƙasa ke jiran su don kai su birnin Kebbi a tarayyar Najeriya. Sai dai jajircewar jami'an tsaro ta ba da damar daƙile wannan yunkuri na tayar da hankalin Nijar.
Les principaux auteurs et certains de leurs complices ont été arrêtés.
Sanarwar ta ƙara da cewa kawo yanzu an kama waɗannan mutane da waɗanda suka haɗa kai da su, kuma tuni aka sanar da alƙali mai shigar da ƙara, wanne a take ya ƙaddamar da bincike.
La situation est sous contrôle.
An wayi garin jiya Alhamis 19 ga watan Oktoba cikin yanayin rudani sakamakon rashin sanin takamaiman abin da ya faru, bayan da dogaran fadar shugaban ƙasar Nijar suka kai samame a unguwar Tchangari da ke ƙwaryar birnin Yamai da sanyin safiya, inda aka yi ta harba-harban bindigogi kafin daga bisani wasu rahotanni su danganta lamarin da wani abin da ya wakana a fadar shugaban ƙasa. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar.
Ƙungiyar ECOWAS ta ce za ta ci gaba da amfani da hanyoyin sulhu don mai da tsarin mulkin demokradiyya a ƙasar Nijar. Amma kuma za ta shirya rundunar soji don amfani da su idan dalilin yin haka ya taso. Baya ga takunkumi daban-daban da ta shimfiɗa kan hulɗar ƙasashen ECOWAS da ƙasar Nijar. Wannan takunkumi dai zai shafi duk wani mahaluki ne da ke kawo barazanar ƙoƙarin da ƙungiyar take yi na dawo da shugaba Muhammad Bazoum. Dr. Faruk Bibi Faruk ƙwararre ne a harkar siyasar ƙasa da ƙasa kuma malami ne a jami'ar Abuja. Ya yi bayani cewa
wannan zai iya zama saboda wataƙila ana son a ci gaba da tursasa su, ana matsa musu, duk da ana maganar neman mafita ta sulhu a ciki, saboda ita ECOWAS ɗin wataƙila ba tunaninta ba ne, ko kuma su Bola Tinubu ba tunaninsu ba ne su yadda ko da wasa wannan juyin mulki ya tabbata a yanda ya taho. Shi yasa za ki ga sun ce za su ci gaba da yin amfani da diplomasiya, za su ci gaba da tirsasa musu ta hanyar tattalin arziki da sa takunkumi kala-kala, sannan za kuma su iya ci gaba da matsa musu ta hanyoyin neman sa bakin wasu ƙasashen da wasu ƙungiyoyin. Sannan kuma duk da haka za su shirya idan ta kama sojojinsu na kota kwana, ko kuma za su iya sa baki akan wannan magana, wato sojojin ECOWAS na kota kwana. Gaskiyan magana, idan aka bincika, babu wasu sojoji a ajiye na kota kwana da ECOWAS take da shi da za ta iya wannan aiki da take tunani.
Ko yaya shugaban ƙungiyar sanatocin Arewa a majalisar dattawa Abdul Ningi ke kallon wannan mataki da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka? Ga abin da yake cewa.
A wannan lokaci mu kanmu Najeriya.
Rashin tsaro ya addabe mu. Muna kukan kan cewa ba mu da yawan sojoji da polis da za su tsare rayukan mu ma, balantana kuma mu fada wani yaƙi da wata ƙasa. Idan aka yi la'akari da kan cewa ita Nijar ɗin yanzu ta samu goyon bayan Burkina Faso da Mali har ma da Rasha. To wannan abun tsoro ne ƙwarai da gaske. Kuma na biyu, mun yi la'akari da kan cewa wannan damuna ake ciki. Dan a wannan yanayi aka fara kai farmaki, to ki tabbatar mutanen Sokoto, Katsina, Jigawa har ma da Oyo za su rasa wurin zama. To idan sun rasa wurin zama ɗin nan, wani irin tunani aka yi na muhallin mutane da za su bar gidajensu 'yan Najeriya? Wani irin tunanin muhalli aka yi na su kansu 'yan Nijar wannan muke makwata da su?
To sai dai ga ɗaya cikin masu bibiya da nazari kan harkokin ƙasashen waje, Ali M. Ali, ya yi tsokaci cewa.
Shi kansa shugaba Bola Ahmed Tinubu ya janye maganan nan cewa ba za a nuna ƙarfin soji a wannan, an janye wannan maganar. Abu kuma nan biyu da mutane ba su fahimta ba shine cewa shi shugaba Bola Tinubu ana ganin shine shugaban wannan ƙungiya ta tattalin arzikin Afirka ta Yamma. To a matsayinsa ne yake faɗa da yawunsu, su suka yanke shawarar cewa hamɓarar da mulkin da aka yi na Bazoum aka ba waɗannan sojoji tsiraru wa'adi, ba Bola Tinubu ba ne, shi matsayinsa ne na jagora. To kuma abu ne in ka duba tsakanin Najeriya da Nijar, kusan hanta da jini ne ba ka raba su, musamman arewacin Najeriya da Nijar kusan dunkulalliyar ƙasa suke da can kafin Turawan mulkin mallaka su zo, sai aka samu bambancin reno, wannan na Faranshi, wannan na Turawan Ingilishi.
Duk da waɗannan matakai da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka, bai hana jagororin juyin mulkin Nijar naɗa sabuwar gwamnatin wucin gadi ba, domin Mahamane Rufa'i Kawali, wanda aka ambata a matsayin sakataren gwamnati, ya naɗa ministoci 21 ba tare da bayyana wasu shirye-shiryen gwamnati ba. Madina Dauda, muryar Amurka.